Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka da kuke taranmu ta wannan kafa mai albarka, ina mana fatan Allah ya ƙara mana albarka. Lallai a abubuwan da suka gabata, in ba a manta ba, muna yin jerin darussa ne kan hukunce-hukuncen azumi da abubuwan da suke lalata shi su ɓata shi, ahkamu siyami wa muftiratuhu. Kuma mun zo gabar da muke yin bayanin karkasuwan mutane dangane da wajabcin azumi a kansu ko kuma kishiyan haka. Lallai duk mutumin da ya zama musulmi balagagge mai hankali, mazaunin gida ba matafiyi ba, mai lafiya mai iko ba gajiyayye ko maras lafiya ba, sa'an nan ya zama ya kuɓuta daga uzurori da suke hana mutum azumi kamar haida misali ga mace, ko kuma jinin haihuwa ga mace ɗin dai. Idan Allah ya kawo Ramadan, irin wannan nau'i daga cikin mutane wajibi ne ya azumci watan Ramadan a cikin watan Ramadan. Bai halatta a gare shi ya sha ruwa ya karya azumi na wani yini daga cikin yinin Ramadan da nufin zai yi shi a wani yini bayan Ramadan ba. To amma da zai zama ba musulmi ba, muka ce wannan ko da ya yi azumin, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa ba, saboda sharaɗin karɓan azuminsa shine ya musulunta, sa'an ne azumin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sa'an nan yayi don Allah. To haka idan da zai zama mahaukaci ba shi da hankali, wannan shi ma azumin ba wajibi ba ne a kansa. Haka inda zai zama yaro wanda bai balaga ba, sai mu ce an so a umurce shi yayi azumin don ya koya ta yadda ya samu training, idan ya balaga insha Allah zai samu sauƙin yin azumi. Amma idan da bai yi azumi ba, sai mu ce to bai bar wajibi ba, saboda azumin ba wajibi ba ne akan yaro. To haka iko da lafiya, maras lafiya ba wajibi ba ne ya yi azumi a cikin yanayin rashin lafiyansa ɗin nan, matuƙar dai ba zai iya ba. Yau za mu ci gaba da bayani ne da ambato hukunce-hukuncen matafiyi da azumi. Shin dole ne matafiyi ya azumi, ko kuma an ɗaga masa kafa in ya ga dama ya yi azumi, in ya ga dama ya sha ruwa daga baya rama? Sa'an nan idan haka ne, wato ya zama an ba shi zaɓi, to wanne ya fi? Shin ya yi azumin shi ya fi a halin tafiyansa, ko kuma ya yi mai ya sha ruwa daga baya rama azumi shi ya fi mahanga na shari'a? Duk waɗannan bayanan da ta haƙiƙi kan waɗannan matsalolin za mu ji su a wannan darasi mai albarka, da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya karɓi ayyukanmu. Dangane da matafiyi, wannan shine mutum na shida daga cikin mutane 10 da muka ce za mu ambaci hukunce-hukuncensu, wadda na wannan yakan bambanta da na wancan, na wancan yakan bambanta da na wancan dangane da azumin watan Ramadan. Mutum na shida ko kaso na shida su ne kason matafiya. Matafiyi matuƙar dai ya ƙirƙiri tafiyar tasa ba da nufin ya yi wayo wa shari'a ba, zai yi tafiya daga gari zuwa gari saboda wata buƙatarsa, to yana da daman in ya yi tafiya ɗin ya yi azumi a tafiyansa ko ya sha ruwa a tafiyansa. Amma da zai zama tsoron yin azumi Shi ya sa ya ƙirƙiri tafiyan nan a wannan lokacin. To wannan ko da ya yi tafiyan bai halatta ya sha ruwa ba, bai halatta ya karya azumi ba. Almusafiru idza lam yaqsid bi safarihi at-tahayyul ala al-fitr. Wannan ya halatta yayi me? Matafiyi in dai bai yi niyyar yin wayo wa shari'a, ya kirkiro tafiya wadda baya bukatanta saboda dai ya samu kar ya yi azumi. In ya zama haka ne to dole ya azumi. In kuma ba haka ba ne to shikenan yana da dama ko ya azumi ko ya sha ruwa daga baya ya rama azumin nasa. Fa in qasada zalika fal fitru alaihi haram. In dai wayo yake so yi wa shari'a to haramun ne ya sha ruwa, haramun ne ya karya azumin sa. Wasiyamu wajibun alai, dole kuma yayi wannan azumin hina izin. Amma idan bai yi wannan abin din ba, bai yi niyyan wayo ba, bai kulla niyyan wayo a zuciyarsa ba, to fa huwa mukhayyarun bayna siyami wal fitr sawa'un talat muddatu safarihi am qasurat. Yana da dama tafiyan nan zai yi kwana 5 yana tafiya, ko kwana 1 zai yi, zai yi sati yana tafiya, zai yi kwana 20 yana tafiya. A taƙaice tafiyar tasa ta yi tsayi ko kuma ta yi gajarci, in dai bai yi niyyan wayo wa shari'a ba, yana da daman a kwanakin tafiyansa ya zama yana me, ya sha ruwa ko ya yi azumi. Kuma daidai ne tafiyan nasa tari'an li gharab aw mustamirran, wata buƙata ce ta taso masa daga gari kaza zuwa kaza, daga Sokoto zuwa Kano, buƙata ta taso masa zai je wannan buƙatar ya koma, tafiya ce tari'a. Ko kuma a'a, tafiyansa shi mustamirran, kullum yana kan hanya saboda kasancewansa direba ne na mota ko na jirgi, to shi ma yana da wannan daman ko ya yi azumi a cikin waɗannan kwanakin ko kuma ya sha ruwa daga baya ya rama. Me dalili akan haka? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya kasance a cikin Ramadana ɗin nan marashin lafiya, ba shi da lafiya, ko kuma yana kan tafiya, man kana maridan aw ala safar, yana kan tafiya, yana tsakiyar tafiyansa, to wannan mutumin sai ya zama ya karya azuminsa. Wa man kana maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya zama zai kirgi wasu kwanaki na daban a wani Ramadana, sai ya rama kwanakin da ya sha na Ramadan. Muƙaddara kwana 5 yana hanya bai gama tafiyar tasa ba, so sai ya zama ya sha ruwa a waɗannan kwana 5 ɗin. To shikenan daga Shawwal zuwa Ramadan na wata shekara, wato kafin dai Ramadan ta sake kewayewa na wani shekara, dole ne ya yi ƙoƙarin rama kwanakin nan guda 5 da ya sha su na azuminsa. Wanda shine dalili cikin Alkur'ani, dalili cikin hadisin Annabi ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Daga cikin su akwai hadisin Anas dan Malik radiyallahu an, ya ce kunna nusafiru ma annabi sallallahu alaihi wasallam falam ya'ib as-sa'imu ala al-muftiri wala al-muftiru ala as-sa'imi. Yace mun kasance muna tafiya, hali na tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka kasu kashi biyu, wasu suna azumi a wannan yanayin, wasu kuma sun karya azuminsu a wannan yanayin. To amma dai waɗanda suke azumi ba su aibanta waɗanda suka sha ruwa ba, yayin da waɗanda suka sha ruwan su ma ba sa aibanta waɗanda suka wanzu kan azumi. Takaice wannan yana nuna halacci, ya halatta kai azumi, ya halatta ka sha ruwa in kana hali na tafiya. Hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, shi wancan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, na Abu Sa'id kuma Muslim ne ruwaito shi, yana cewa asar ne na Abu Sa'id, ya rauna anna man wajada quwwatan fasama fa inna dhalika hasan. Sahabbai sun kasance suna ganin duk wanda ya samu ƙarfin jiki da iko yayi azumin sa akan hanyarsa ta tafiya, to abu ne mai kyau. Haka kuma ya rauna anna man wajada da'fan, wanda ya samu rauni fa aftara, sai ya karya azumin sa, shi ma suna ga fa inna zalika hasan. Kenan duk wanda ka ɗauka daga cikin biyun ya halatta. An samo daga Hamza ibn Amr al-Aslami ya ce Ya Rasulullah radiyallahu an, ya ce ya Rasulullah inni sahibu dhahrin u'aliju. Ina da dabba da nake tafiya da ita. Usafiru alaihi wa ukrihi. Ina yin tafiya kan dabba na, ina ba da ita kuma kamar haya. In ni ba zan yi tafiya ba sai in bayar a wani ya ɗauki raƙumi na, ya ɗauki jakina, ya yi tafiya da shi garin da yake so. Wa innahu rubbama sadafani hadha ash-shahru, yani Ramadan, ya ce wasu lokutan zai yi Ramadan ya riske ni wa ana ajidul quwwa, ina jin ƙarfi cewa zan iya yin azumin ina hali na na tafiya. Wa ana shabun, gashi kuma ina jin samartaka. Fa ajid bi anna sawma ya rasulullah ahwanu alayya min an uakhirahu fayakunu daynan alayya. Yace sai in ga cewa a irin wannan yanayin na yi azumin tare da sauran musulmai a cikin watan Ramadan, duk da cewa ina hali na tafiya, shi ya fi min sauƙi akan na jinkirta shi ya zama bashi a kaina. Daga baya kowane musulmi baya azumi, ni kuma zo ina azumi. Afa asumu ya rasulullahi a'zamu li ajri am uftir? Yace na yi azumi shi yafi girman ladana ko kuma na sha ruwa? Ina son na yi wadda zan fi samun lada ya Rasulallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ayyu zalika shi'ta ya Hamza, duk wanda ka so daga cikin su, ko ka sha ko duk ya halatta. Wannan hadisin malamai suna ce yana da rauni a sanadinsa. Imam Abu Dawud ya ruwaito shi 2403, amma dai hadisin daga wannan sahabi din ya zo ta wata fiskan a wajen Imam Muslim. Tushen hadisin yana wajen Imam Muslim, ga lafazinsa: an Hamzata annahu qala ya Rasulullah ajidu bi quwwatan ala siyami fi safar. Wani lokaci nakan ji ƙarfi cewa zan iya yin azumi alhali ina kan tafiya, ina cikin tafiya. Fa hal alayya junah, shin ina da laifi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa hiya rukhsatun min Allah man akhadha biha fa hasan. Batun shan ruwa ɗin nan a hanya da karya azumi rangwame ne daga Allah. Duk wanda ya ɗauki rangwamen Allah ya yi abu mai kyau. Waman ahabba an yasuma fala junaha alaihi, wanda kuma ya so ya yi azumi a halin tafiyansa to ba shi da laifi. Ka ci duk wanda ka ɗauka ya yi. To wannan ya zo cikin Sahihu Muslim, wadda kuma shine asalin wancan kisar da muka ambata. Mai mota ko direba wadda kullum yana kan hanya a cikin Ramadan da wani Ramadan, idan ya sha ruwa a Ramadan dole zai rama azumin a wani Ramadan, kuma a nan ɗin ma hali ne na tafiyan. Sai dai kuma la'alla, wallahu alam, zai yi Ramadan ɗin shekarar nan ya zo a lokacin zafi. In yana tafiya da motarsa ko da jirginsa a wannan yanayin, la'alla ya fi shan wahala, sai ya ga cewa bari ya yi me, bari ya jinkirta azuminsa, ya sha ruwa a Ramadan domin ya rama kwanakin da ya sha ruwa ɗin nan ga wasu yinin na daban bayan Ramadan. Shin ya yi azumin shi ya fi masa? Shin ya sha ruwan shi ya fi masa tunda kullum shi yana kan hanya? A taƙaici abin da ya fi masa sauƙi shi ya fi. Al-afdalu lil musafiri fi'lu al-ashal alayhi min as-siyam wal fitr. Wanda ya fi masa sauƙi shine mafifici, saboda shari'a ta kawo wannan rangwamen ne don me? Don a sassautawa bayi. Idan yin azumin a Ramadan ya fi sauƙi saboda azumin ya zo a lokacin sanyi, to direba kawai sai ya yi azumi tare da musulmai, duk da cewa yana kan hanya sai ya azumi tare da su. Haka kuma fasinjan da ya ɗauka su ma in a cikin su akwai wadda zai abi nan, shikenan sai ya azumi da musulmai. Wadda kuma ya ga zai karya har a wannan yanayin daga baya rama, yana da wannan damar. Haka inda azumin zai zo misali a lokacin zafi, sai suka ga cewa karyawan ya fi musu, duk dai wadda ya fi sauƙi shi ya fi falala a wajen addini. Fa in tasawaya, idan ya zama da yin azumin da karya shi wahalansu duk ɗaya ne, ba wani da ya fi wani wahala, to abin da ya fi fasaumu afdalu, ya yi azumi tare da 'yan uwansa musulmai a cikin wannan watan shi ya fi, li'annahu asra fi ibra'i zimmatihi wa anshat lahu idza sama ma'an nas. Sai ya zama yayi sauri ya kuɓutar da kansa, bai bar kansa Allah yana bin sa bashin wata ibada Cewa daga baya zai rama ba. Ya yi tabri'an zimmarsa, sa'an nan kuma ya fi samun nishaɗi saboda dukkan musulmai a wannan lokacin kowa azumi yake. Daga baya kuma za a dawo dukkan musulmai me suke yi? Bakinsu a buɗe, ba azumi suke yi ba. Shi kuma inda ya sha ruwa a Ramadan zai zama lokacin shi kuma yana azumi. Kuma yin azumi ɗin shi ne ya fi fiye da ya sha ruwa, in dai da tafiya da shan azumin da karya shi duk wahalansu ɗaya. Yin azumin shi ya fi, saboda shi ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda hadisan nan za su ambata cewa Abu Darda ya ce kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ramadana fi harrin shadidin. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan a cikin wani yanayi na zafi matsananci. Hatta an kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddatil har. Ana tsananin zafin da ɗayanmu yakan ɗauki hannunsa ya ɗora a kansa, wai don ya rage zafin rana a kansa. Ana cikin wannan yanayin, wa ma fina sa'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi ibn Rawaha. Duk cikin mu ba mai azumi sai mutum biyu ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi ibn Rawaha. Mu kuma sauran duka mun sha ruwa. To kun ga dai a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ana yanayi na tsananin zafi sai ya fifita ya azumin fiye da ya jinkirta sai daga baya. Hadisin a cikin Sahih Bukhari 1846 da 46 da 43, yayin da a cikin Sahih Muslim 1122. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci tabbas ya sha ruwa a Ramadan din, amma yaya lamarin ya kasance? Gashi kamar yadda zai zo a kisan nan. Wa aftara sallallahu alaihi wasallam mura'atan li ashabihi. Ya lura da matsalan da sahabbansa suka samu kansu a ciki na rashin shan ruwan. Shi bai sha ruwa ba, sai kowa ya zauna, shi ma bai sha ruwa ba, suka zauna suna ta shan wahala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausasa musu sai ya ɗauki ruwa ya sha don su ma su yi koyi da shi. Wannan kuma ya yi shi ne hina balagahu annahum shaqqa alaihim siyam, cewa azumi fa ya musu tsanani. Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Makkata amal fathi. A shekarar da aka yi fathu Makka, musulunci ya buɗe garin Makka ta zama birnin musulunci kamar yadda Madina take kafin haka, gabanin haka birnin musulunci. To a wannan shekaran Jabir ya ce sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, dama an yi fathu Makka ne a watan Ramadan kamar yadda yaƙin Uhud shi ma aka yi shi a Ramadan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasama hatta balagha qura al-ghamim, aka iso wani gu da ke dab da Makka jikin Usfan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi a wannan yinin. Fasaman nasu ma'ahu, sai ya zama sauran mutane da sahabbansa kowa shi ma ya ci gaba da azumi. Faƙila lahu inna nasa qad shaqqa alaihim siyam, azumi yayi tsanani ga mutane. Wa innahum yanzuruna fi ma fa'alt, suna jiran su ga me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata. Shin zai karya azumi? Shin zai ci gaba da azumin sa? In ya ci gaba su ci gaba, in ya karya su karya. Da annabi sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah mai tausayin muminai, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim, ya ji halin da mutane suke ciki, shikenan fada'a bi qadah, sai nemi a kawo masa kofi min ma'in, bi qadahin min ma'in ba'da al-asr, har ma an yi kusan shan ruwa bayan la'asar. Fa shariba wan nasu yanzuruna ilayhi, mutane suna ganin sa, sai ya daga kofin sa sai ya sha ruwa. Wannan hadisin Muslim 1114, Tirmizi da Nasa'i su ma su ruwaito shi. A cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ata ala nahrin min as-sama wan nasu siyam fi yawmin sa'if musha wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala baghlatillah فقال اشربوا أيها الناس فأبوا فقال إني لست مثلكم. A taƙaice a wannan hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yini mai zafi mutane suna tafiyan kafa, yana tare da su, sai suka iso jikin wani tafki, jikin wani kogi wadda a cikinsa akwai ruwa. Ata ala nahri minas sama, abin da ya tara wannan ruwan kuma ruwan sama ne, wani tafki, wani kwari, wani kogi da ruwan sama ya zo ya tattaru a cikinsa. Wannan su siyan fi yawmin sa'ifin musha, rana mai zafi, Ga kuma ana tafiya da kafa ba abin hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana kan wato bagla, yana kan alfadarinsa. Sai ya ce wa mutane, ya ku mutane, ishrabu ayyuhan nas, wannan ruwan da kuke gani a gaban ku kowa ya sa kofin sai ɗiba ya sha. Sai sahabbai da suka ga shi bai ɗiba ya sha ba, fa abau, sai suka tsaya su ma dai ba su shaɗin ba tukunna. Sai yake ce musu, inni lastu mislakum, ni ba kamar ku nake ba, akwai bambanci tsakanina da ku. Inni aisarukum, na fi ku kasancewa cikin yanayi mai sauƙi. Kuna tafiya a ƙasa, ina kan me? Abun hawa. Ni ɗin nan Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan iya kwana 2, kwana 3 ko fiye da haka yana abin da ake kiransa Wisal, yana zarcewa ba tare da ya tsaya yayi buɗe baki ko sahabbansa su ma suka ɗauki wannan salon ya hana su. Da ya hana su ba su hannu ba, ya wuce da su kwana ɗaya, ya wuce biyu, zai tafi na uku, sai aka ga jinjirin watan Shawwal, Ramadan ya ƙare. Sai yake cewa law ta'akhkhara al-hilalu lazittukum kal munakkili lahum hina abaw an yuftiru. Haka marwayacin yake cewa da watan yayi jinkiri ya kai kwana 30 bai fito a 29 ba, ran 29 an je duba wata sai aka ga wata. Yace to da sai na ƙara muku, kun yi wucal, kun yi azumi na Wisal na kwana nawa? Na kamar kwana 3. Wannan kuma yayi ne don ya horar da su, ya ba su ladabi, saboda ya ce su yi abin da ya fi musu sauƙi ba su yi ba. Takaice a nan da sai sahabbai ya zama abau, fa qala inni lastu mislakum inni aisarukum inni rakb, ina kan abun hawa, ina kan bagla, ko kuma kuna tafiya a ƙasa. Fa abau, har da haka din tunda bai karya ba sai su ma ba su karya ba. Fa sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa khidahu fa nazala fa shariba wa shariba nas. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga dabbarsa zuwa ga wannan tafkin, ya kwashi ruwa ya sha, sai su ma mutane kowa ya ɗiba ya sha. Wa ma kana yuridu an yashraba sallallahu alaihi wasallam, amma dai da asali bai so ya karya azumin sa ba. Wannan hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi kuma sanadinsa yana da kyau, kamar yadda a Fathur Rabbani Imam Sa'ati ya faɗa kenan. To dai wannan kenan. Sai kuma wata mas'alar cewa idan azumin zai yi wahala ga matafiyin, azumi zai wahalar da mutum, me ake so yayi? Idza kana al-musafir yashqu alaihi sawm fa innahu yuftiru wa la yasumu fi safar. Haramun ne a kansa in dai zai cutar da shi yayi me? Yayi azumi a cikin tafiya din, saboda hadisin Jabir, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga azumi ya wahalar da mutane sai ya sha don su ma su sha. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya dangane da wasu sahabbansa sun wahala sosai a azumi, sai yake cewa ula'ikal usa, ula'ikal usa, wadda yayi azumi a cikin tafiya alhalin yana shan matsanancin wahala, to waɗannan su ne masu laifi, wannan su ne masu sabo. Hadisin Muslim 1114. Ya zo kuma a wani hadisin na Jabir cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana fi safarin fara'a zihaman wa rajulan qad dhullila alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga cunkoson jama'a, ga wani an kewaye shi ana masa inuwa. Faqal ma hadha, me faru, menene wannan? Qalu sa'im, wani ne yake azumi, azumi yake wahalar da shi. Faqala laysa min albirri, baya cikin biyayya wa Allah as-siyamu fi safar. Bukhari 1844, Muslim 1115. Don haka idan matafiyi yana tafiya sai ya zama azumi ya masa wahala, to anan ya karya azuminsa, shine abin da shari'a take umurtansa da shi. Haka kuma matafiyi in zai yi tafiya, a ina zai karya ko zai fara karya azumin nasa? Wannan kuma an samu daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya fita bayan gari a nan yake karya azumin, ta yadda ya tabbatar zai yi wannan tafiya. Saboda in yana cikin gari uzuri kaza ko kaza zai iya bijiro masa, sai ya zama ya fasa tafiyan kuma ya zama ya karya azumi alhali yana nan a mazaunin gida ba matafiyi ba. Don haka shi matafiyi abinda aka shar'anta masa shine ya bari sai ya fita bayan gari ya tabbatar zai yi tafiyan nan, shikenan sai ya karya azuminsa.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم صام وصام الناس معه حتى بلغ كراع الغميم، فلما بلغه أن الناس قد شق عليهم الصيام أفطر الناس معه. Da kuma asar na sahabbai wadda suke nuna cewa ba sa karya azumin su sai sun fita bayan gari. A taƙaice dai, saboda kurewar lokaci jama'a, ba mu kammala matsalolinmu na mutum na shida ko kaso na shida daga cikin kaso 10 da muka ce za mu yi magana a kansu ba, wadda shine kuma matafi. Allah ya kawo mu wanda darasin za mu karasa wannan matsalan, sai kuma mu shiga maras lafiya da yadda azumi zai kasance masa, shin zai yi azumi, ba zai yi azumi ba, da dai matsaloli da suke da alaka da wannan. Anan za mu takaita. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.